Yadda aka yi na bar ɗariƙa har na shigo sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani shiri namu. A wannan shiri muna tafe da wani bidiyo wanda na gani, wanda wani ɗan uwa Allah ya sa ya ce ya bar ɗariƙar Tijjaniyya ya koma kan sunna. Ba fa Izala ya koma ba, ya koma kan sunna. Sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna fatan mu Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna. Kuma waɗanda ma ba su fahimci sunnar da kyau ba, Allah ya fahimtar da su. Mu kuma da muke fahimta, Allah ya ƙara fahimtar da mu. Allah ya har wanda ba musulmai ba kuma Allah ya ganar da su addinin gaskiya, ya ba su ikon bi. Shi ne kuma addinin Musulunci. ‘Yan uwa, alhamdulillah, wannan shiriya ta Allah ce. In Allah ya shirya mutum, ba wanda ya isa ya ɓatar da shi, in kuma Allah ya ɓatar da mutum, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. A daidai wannan lokaci nake so in ja ‘yan uwa, duk wani ƙungiyar da kake, duk wani ko kai ba musulmi ba ne, ka tsaya da Allah ka ɗan saurare ni, ɗan jawabi na ɗan taƙaitacce ne nake so in yi. Na farko, kun ga shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko in ce addinin Musulunci baki ɗaya, shi ne addinin Allah. Inna Allaha indallahil Islam. Addini a wajen Allah kawai addinin Musulunci. To na farko, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tambayi kanka, wannan abun tsakanina da Allah, wannan abun ya halatta in yi? Ma'ana, ya halatta in yi? Idan na yi ba zan samu wani zunubi ba? Kana da yaƙinin haka? Kana da tabbacin haka? Idan ya halatta, to alhamdulillah, komai ya zo gidan sauƙi. Sai ka je ka yi. Idan kuma bai halatta ba, sai ka bar shi. Duk abin da za ka yi, ƙoƙari ka tunanin wannan. To idan ya halatta ɗin, sai kuma to ya ake yin abin? Idan abin ibada ne, to sai ka tsaya ka yi tunani, to in ibada ne, wane ne aka aiko da ya koyar da yadda ake yin ibada? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne manzon da aka turo mana, aka turo ma duniya baki ɗaya. To shi ya ya yi idan abin ibada ne? In dai ibada ne, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ya yi abin, ya yi ibadai? To ga yadda ya yi. To insha Allah sai ka yi ƙoƙari ka yi koyi da shi. Saboda shi kaɗai ne aka ce wa in tuɗi'uhu tahtadu, idan kuka bi shi kun shirya. Ba wani malamin ka da za a ce in ka bi ka shirya, ko wani waliyyi ko wani. Kawai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya ce in aka bi shi an shirya. Shi kuma hadisi ya zo ya ce duk wanda ya bi ni da kuma kalifofina guda huɗu, khulafa'ur rashidun, insha Allah ya shirya. To kun gani, duk yanda mutum ya ƙoƙari, ya ƙoƙari duk abin da zai yi, ya kwaikwayi Annabi, a nan ake samun kwaɗayin lada. Ladar za ta fi yawa. In ba ka kwaikwaye shi ba, ƙila ka yi wani kuskure ko makamancin haka, amma in ka kwaikwaye shi shi ne kake da guarantee 100% assurance. Don Allah ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, mu tambayi kanmu in halal ne ko ba halal ba ne. In halal ne to mu yi, kuma sai mu yi koyi da Annabi. In haram ne kuma sai mu yi ƙoƙarin mu bar shi, saboda ba mu san wane lokaci ne za mu mutu ba. Kuma duk inda ka ga mutum yana abu, shi ya ɗauka addini ne, kuma kai Allah ya sa ka fahimta ba addini ba ne, ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi cewa wannan abun kuskure ne. Muna fatan malamanmu da suka yi kuskure Allah ya gafarta musu, waɗanda suka mutu Allah ya rahamshe su. Malamanmu da suka yi kuskure kuma Allah ya sa su gyara, kuma Allah ya yafe musu. Mu kuma da mu tunda mu ɗaliban ilimi ne, Allah ya ƙara fahimtar da mu addinin gaskiya kuma ya ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya sa mu cika da imani, da mu da ku gabaki ɗaya Allah ya haɗa mu aljanna na Firdausi. Allah ya ba mu ikon gane addinin da kuma fahimtar addinin gaskiya. Amin. Don Allah in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka ta Shawara TV, don Allah ku taya mu da subscribe da alamar ƙararrawa da liking bidiyon ɗin nan, don Allah mun gode. Allah saka alkhairi, mun gode. Ga bidiyon kamar haka.
Yadda aka yi na bar ɗariƙa har na shigo sunna. A lokacin muna ‘yan ɗariƙa, an koya mana zagin gemu da ɗagaggen wando da kuma zagin asuwaki da sauran sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An nuna mana lalle ba abu mai kyau sai bidi'a, saboda bidi'a ai akwai mustahsana. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi shiryar da ni, ya nufe ni da rahma, sai na fara bincike akan gemu. Wai nake ta tunanin wannan gemun ko ƴan izala suke yin sa ne ko menene? Sai na samu a hadisi ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku shika gemu, ku rage gashin baki, ku saba wa Yahudu. Sai na ce a to ashe ƴan izalan nan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙe. Sai na dawo na bincike akan ɗagaggen wando, sai na samu a cikin Muwaɗɗa Malik manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izaril mu'mini nusfi ansaq, mana insafil ansaq, mana tufafin mumini, a geftun mumini shine rabin ƙobrinsa, babu laifi ma idan ya kawo nan. Amma a cikin Bukhari kuma ya ce ma asfala min ka'baini min al-izari fa finnar. Duk dai waɗannan sai na gane to ashe yan izalan nan da gaske suke akan wannan ne. To shikenan, sai mu dawo kan asuwaki. A cikin Umdatul Ahkam sai na gano cewa ai hadisin ma da aka ruwaito na ƙarshe daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Aisha ta ruwaito cewa Abdullahi, wato dan uwanta, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana riƙe da asuwaki, sai manzo Allah sallallahu ya nuna yana so, har sai ta karɓa ta wanke asuwakin, ma'ana ta tsarkake asuwakin, sai ta bashi, ta sake taunawa sai ta bashi. Sai na gane to lalle. To sai na dawo ina bibiyar kuma ayyukanmu na 'yan ɗariƙa, shine muna yin maulidi, shine muna yin irin salatul fatihi, don wani ya san ni ma na iya, muna yin askar, ma ba askar ba, wazifa, har da zikirin juma, duk ba abin da ba mai. Sai na duba, sai na fara bincika shi maulidi. Sannan ba kafin nan, ka san akwai hadisin da yan izala suke yawan karantawa, shine kullu bid'atin dalala. Abin yana ɗaure mun kai, wannan hadisi inda gaske ne, me yasa yan ɗariƙa ba sa karanta shi? Sai na fahimci a ce shikenan dai. Daga nan me ya faru? Sai na maulidi, sai na gano cewa to maulidi alamar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Haka ne kenan, Abubakar da Umar da Usman ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba su yi ba, ko ilimin su ne bai kai ba. Na ce kai, wannan tunani ne rikitacce kawai. Sai na ce to ya kamata in bar shi in tsaya inda aka wannan din. Sai na ce, sai na duba, ai tun ina ɗan ƙarami an karar da ni hadisai ga sunan a wannan arba'un hadisi, cewa duk wanda ya aikata wani aiki ba tare da umarnin mu ba za a mayar masa da dai sauransu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. Duk hadisai ne. Kai ko a halari an ce in za mu tambayi malamai, mu tambayi malaman masu koyi da sunna. Amma duk wannan aka shashantar da mu a shi a wajen su karatu, sai da Allah subhanahu wataala ya so mu gane, sannan na fara zuwa ina fahimtar haka. Bayan haka sai na duba wazifa, na ga to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku askar, da haka wazifa kishiyar askar ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na dawo riƙe carbi ma, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Aisha tana riƙe carbi, sai ya ce mata me yasa ba za ki yi da hannunki ba, ya falala? Haka yana nuni ga hani ne. Ha'a, to muna nan dai, muna nan dai, duk wani abu na yan ɗariƙa sai in ga ya ci karo da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To salatul fati ana ce mana tana da falala, sai na lura ai ta ci karo da salatul Ibrahimiyya, ma'ana suna ma ƙoƙarin yin makarana da ita da salatul Ibrahimiyya. Na fahimci to ga salati mai albarka wanda ya fito daga bakin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyon kare tsaye da yawa, bara mu tsaya iya nan insha Allah. Sannan a ƙarshe ana yi mana goyon baya kan mu dinga yin askin banza, shine duk izala ta zo ta ce mu daina, mu haƙura kawai, ita kulliyar ba wai dole ba ce, kawai mu yi tsafta shine kulliyar ba laifi ba ne, amma kar mu je mu yi kulliyar da ta saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu.
To ‘yan uwa, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshe, kuma kamar yadda kuka saurara, wannan abin ni na yi shi ba don wai ɓata ma wani rai ba ko wani ya ji haushi na ko makamancin haka. Wallahi na yi shi ne don kawai taimakon addinin Musulunci. Kuma Allah ya ƙara mana fahimtar addini gabaki ɗaya. Dan Allah kar ku manta ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna mana alamar liking. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba. Mai son yadda zai sai data ta MTN a kan farashi mai rahusa ya duba, akwai wani bidiyo da na yi wanda yake bayani akan haka. Na gode, na gode, sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Bisalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.